Ya halicce ku daga rauni, shine na yarinta, jarirantaka. Mayafi aka sa ma ya toshe hancin ka, numfashin ka zai ɗauke, ba za ka iya sa hannu ka cire ba kana yaro, sai dai mutum ya mutu, irin ta ihu har ya mutu saboda rauni. Amma kana ba shi 15, 16 nan, sai ka ji a unguwa na cewa ba ku wani gagararre sai bararre. Ka ga me yake nufi? Me ganin kowa da gashi, ka bi a hankali. Za ka ji mutum na yadda abinci yana buɗe ƙirji, ya ɗauka ƙarfin nan zai dawwama. Ana cikin tafiya kuma sai ka ga thumma ja'ala min ba'di quwwatin da'fan wa Shayba, sai rauni ya fara zuwa. Kai da kanka ka san abin da aka ce ka yi da yanzu ba zai yi ba, sai an ma wa'azi. To irin wannan yanayin ke sa mutum ya fahimci abin da ya kamata yi a rayuwarsa, ya gane aro Allah yake bayarwa. Shi yasa Allah ta'ala ma ce kar ka zagi zamani dan ni ne zamanin. Baka ga kowa na juyawa banda ni ba, shi kadai ne alhayyul qayyum, la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Shi ne kadai mai cikakkiyar kamala. Amma duk wanda ba shi ba, to yana kallo. Idan ilimi ne, gabansa za a tashi wanda ya fi shi, kila ma ɗalibinsa ne. Ko in kasuwa ce, gabansa zai ga wanda ba a taɓa lissafi ba, sai ka je shi ke harka. Malam, lokaci ne an baka aro, ya rage mai kai da ita, ya rage ina ka sa, ina kai kaza, ina kai kaza. To shi kenan.